Gamayyar ƙungiyar mutanen Arewa ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta baiwa yankin Biafra damar barin Najeriya domin samun maslaha ga Najeriya. A ta bakin shugaban ƙungiyar a yankin Arewa maso yammacin Najeriya, Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, ya ce bai kamata a ci gaba da sa ido ana ƙyale 'yan kabilar ta Ibo suna ma Hausawa cin kashin da suke musu ba kawai da sunan neman yankin Biafra.
Wato abin da ke faruwa a jihohin Inyamurai wani abu ne wanda babu daɗi a cikin zuciya ko misƙala zaratan. Kuma duk mai hankali ko mai tunani zai yi gudun kada abin da ya taɓa faruwa a Najeriya wanda ya kai ga yaƙin basasa ya sake faruwa a Najeriya. So shi yasa al'amarin kullum yake da tashin hankali. Waɗannan mutane mutane ne waɗanda ake zaune da su yau. In ka duba cikin lungunan da ke Katsina, duk wani ƙauye da ke cikin garin Katsina ko cikin jihar Katsina, in Allah da in ka je ka iske, zaka iske akwai Inyamiri. Inyamirin da ke zaune wurin nan yana zaman shi babu tsangwama, babu kyara. An ba shi riga, an mashi wando. Amma abin ban mamaki da ke da kwai, mutumin da kai ma riga, kai ma wando, ya zauna lahiya, baka kyare shi ba, baka kyamace shi ba, yana ta hidindimun shi, na hulɗar kasuwancin shi, amma a ce yau mutanen mu da ke zaune a kudancin Najeriya sun kasa zaman lahiya. So wannan ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali. Abin da ya kamata a kabilar Inyamiri su gane shine, a matsayin mu na 'yan Najeriya waɗanda aka haifa a Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba wani ya tunanin cewa zai mai da mu second class citizen, ko kuma za su mai da mu a ce saniyar ware, ko kuma a kasance da tsiya sai mun kasance ƙarƙashin Inyamurai.
Shin wai duk me ya jawo wannan magana?
To duk abin da ya ja wannan magana, sun zo suna kiran akwai 'yan su IPOB, IPOB ko kuma Eastern Security Network wanda shi Nnamdi Kanu ke jagoranta. Kullum suna zuwa suna kashe mutane da yanzu kwanan nan duka bai wuce 'yan satuttuka ba an kashe Barista Ahmed Gulak. Aka zo aka iske motar albasa ta wani bawan Allah daga wasu ya ɗauko ta, akalla cikin trailer nan akwai buhun albasa kai 500. Mutanen nan suka lalata ta, suka sai da wata, suka lalata wata. An zo a Enugu, manja an lodojin trailolin manja za su taho Kano, mutanen suka ƙona su. An zo a Anambra, mutane sun ta kai shanu a Anambra, suka sa motar nan wuta, suka ƙona shanun nan. Amma har yau baka ji wani mutum ba babba daga ƙasashen Inyamurai ya hito ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne. So abin da muka ɗauka cewa wannan mutum da yake ikirarin cewa yana yi ne don a zo a ba su ƙasar Biafra, to duka Inyamirin da ke Najeriya ya yarda da a ba da Biafra. So wannan shi yasa muka kai takarda ga sarakuna cewa don Allah don Annabi su shiga cikin maganar, su yi ma gwamnatin Najeriya magana, su yi ma duk wani mai ruwa da tsaki kan wannan harkar magana, su jawo hankalin international communities. Idan har mutanen da gaske ƙasar su suke so ta Biafra, to da Allah a ba su ƙasar Biafra saboda a daina zudda jinin al'umma. Sannan na biyu, lokaci yayi wanda mutanen arewa ya kamata su sa ido da kyau, saboda shi yaƙi ɗan zamba ne. Su kula da me mutanen nan suke shigowa da su a arewacin Najeriya, me suke zuwa yi a arewacin Najeriya. Sannan suto suto da ke da kwai na Inyamurai, lokaci yayi wanda jami'an tsaro ya kamata su riƙa bincika su gane cewa me suke ajiwa. Bai yiwuwa mu zo mu zanna sakaka ya kasance mutanen suna ajiye su abubuwan da za su zo su kware mu da su. Amma yau an waye gari baka da sai je zanna. Yau dan acaba da ka tare kan hanya, ka bige shi, ka kashe shi, shi zai raba maka kasa yan san kai a raba ta. Sanatocin su da 'yan majalisar su da ke da kwai a National Assembly su tashi su yi magana cewa a zo a referendum. Idan aka yi referendum ɗin nan, in sun ce su zaɓi Biafra, in sun zaɓi Biafra sai take su.
Ana ta maganan haɗa kan ƙasa, haɗa kan ƙasa, ba ku ganin wannan zai iya kawo kace ne shi da kuma raba ƙauna?
Ta yaya za a haɗa kan ƙasa? Yau ɗin nan inda zan yi magana a nan wurin in ce duk Inyamirin da ke jihar Katsina, matsayin mu na ƙungiyar mu ta ce duk Inyamirin da ke jihar Katsina ya bar Katsina, mutane za su fara hitowa har ko su ce ƙarya nake kuma su sa a kama ni. Ina tabbatar maka akwai sarkin Katsina ciki. Gwamna ba zai ba wannan magana ta ce haka na a banza ba, sai ya hito ya raddi kanta. Kwamishinan 'yan sanda da DSS duka sai sun kama ni. Amma ka ji wanda ya hito ya ce abin da 'yan IPOB ke yi ƙarya ne, ba sa son shi a kudancin Najeriya, a kudancin ƙasar nan, wanda ke da irin mukamai irin na mutanen da lissafa? Babu shi. Saboda haka wannan shi ke gwada cewa mutanen su ko kuma shagabannin su sun sa san abin da suke yi, ko kuma sun yarda da abin da suke yi, ko kuma suna goyon bayan abin da suke aikatawa.
Menene kiran ku ko fatan ku kan wannan batu?
Fatan mu a wannan al'amari guda biyu ne, kamar yadda na faɗi maka cewa mun raba takardu ga duk sarakunan da ke arewacin Najeriya. Kiran da muka na ɗaya shine, don Allah duk wani mai ruwa da tsaki a harkar nan su yi mashi magana. Idan mutanen nan suna son ƙasar su, don Allah don Annabi a taimaka a ba su ƙasar su, su tafi can su je. Na biyu kuma, da masu unguwanni da sarakuna da hakimai da duk wani mutum da ma jami'an tsaro, kai da hatta talaka, mu sa ido mu ga Inyamiran da ke kwararowa daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya, na ɗaya me suke zuwa yi, sannan abubuwan da suke shigowa, me suke shigowa da shi.
Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa. To yanzu kuma.